Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke zuwa unguwanni da yankuna, lungu da sako na faɗin ƙaramar hukumar Kewaye don ganin yadda halin da 'yan uwa da abokan arziki suke fama a cikin yankunan su. To jama'a, ni suna na Suwidi Hamza daga gidan talabijin na Suwidi TV. Yanzu yau dai Allah ya kawo mu garin Zangon Bare Bare da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo, wanda muke akan wani titi da ke Bacirawa, Kwanan Madugu zuwa Zangon Bare Bare har ya wuce Kurna kenan. To wannan titi yana da ɗimbin tarihi, titin da sama da mutane miliyan 1 dubu ɗari da yawa wanda suke amfani kan titin, amma matsalar da ke faruwa a wannan yanki, suna fama da matsalar titin kan hanya wanda sun shafa shekaru da shekaru suna kira-kira daga gwamnati ta kawo musu agaji, amma har yanzu ba labari. Sai ku ce yau za mu zo mu ji a ainihin 'yan garin yadda suke ji lokacin da za su fito daga lungunan su zuwa titi wajen aiki. Da haka yanzu muna tare da wasu 'yan garin domin su bayyana mana abin da ke faruwa a yankin nasu da kuma yadda za su ga gwamnati ta kira-kiran da za su yi wajen su gwamnati ta kawo musu ɗauki wajen a kawo ainihin maslaha a cikin wannan titi. Yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar su 'yan wannan yanki na Zangon Bare Bare da ke mazaɓar Kadawa, ƙaramar hukumar Ungogo. To za mu so mu ji daga wayansu daga cikin mutanen wannan yanki. Kamar yadda muka mun faɗa muku, muna shiga lungu da saƙuna don jin yadda mutane su kokawa, maybe ko ba su da ruwan sha ne ko kuma rashin hanya ne yake damun su. Yau ma Allah ya kawo mu wani yanki da ke Zangon Bare Bare, ƙaramar hukumar Ungogo. Yau ma muna tare da wani bawan Allah domin jin yadda suke faruwa, suke rayuwa a cikin wannan yanki. Da farko malam, ya sunanka?
Sunana Nafi'u Adam Gambo.
To me yake faruwa a kan wannan hanyoyin naku?
A gaskiya wannan hanyar tamu muna fama da matsaloli na wannan hanya sosai masu tarin yawa.
Kamar me da me kenan?
Na farko dai akwai yanayi na zaizayar ƙasa ta hanya a hanyar tamu, sannan kuma yanayi na rashin hanyar ruwa a dai, sannan kuma duk da haka dai cewa idan har an yi ruwa ma mu daga Bacirawa zuwa cikin Zango muna shiga cikin wani tashin hankali na musamman.
Shin akalla shekara nawa kuna cikin wannan abu da ke faruwa?
Gaskiya shekarun da muka kai muna cikin wannan yanayi ba za mu iya cewa ga adadin shekarun da muka kai ba.
Shin gwamnati ta san halin da kuke ciki?
Kwarai ta sani, domin mun kai korafi wuri-wuri, wurare da dama mun kai korafi, amma har yanzu abin ya ci tura, ba mu samu nasara ba.
To wani irin kira ga ita ɗan majalisar ku tun daga na jiha da na ƙaramar hukuma da kamsilolin kamsilan ku ya ga an kawo muku ɗauki a cikin wannan yanki naku?
To waɗannan mutanen da kai magana a kansu, musamman shi ɗan majalisar mu na tarayya da ɗan majalisar mu na jiha, to mu dai korafin da za mu kai a gare su, muna fatan su kawo mana ɗauki akan wannan hanya tamu, saboda wannan hanya tamu da muke da take ita ce babban illa da ita ce babban matsala ta wannan unguwa tamu, domin banda wannan matsalolin na wannan hanyar tamu, unguwarmu za ta ci gaba ta bunƙasa fiye da haka ninkin ba ninkin.
To shin kun shirya yin zaɓe?
Ƙwarai ma kuwa.
To ya kuke ganin za ku yi zaɓen naku tun da duba da kuna da matsaloli?
Eh, tun da muna da matsaloli za mu tsaya mu yi zaɓe daidai da mutanen da muke ganin za su kawo mana ɗauki.
Yau ma ga mu ga wani bawan Allah shi ma da yake zirga-zirga kan wannan hanya ta Bacirawa cikin Zango. Malam, ya sunanka?
Sunana Badamasi Yunusa.
To wannan hanya, me yake faruwa kan hanyar nan ne?
Gaskiya wannan hanyar matsalar da muke da ita tana da yawa. Saboda muna cikin ƙalubalanta na ruwa. Ba mu da hanya, ba mu da kwalbati. Kuma mu in son samu ne mu shugabanni su zo ko kwalbati ne su mana ciko yadda ya kamata, yadda za mu huta da wannan matsalar ruwa. Kuma ruwa yana ambaliya gidajen mutane, yana ruhewa mutane gidaje. Mutane suna ciki sai dai su farka su ji su cikin ruwa tsumu-tsumu, gidajensu ya zube, sai dai su gansu a sararin duniya kawai kamar ba gida ne a wajen ba. To mu dai muna nema a yi mana ɗauki, su kawo mana ɗauki saboda Allah, ba wai saboda sai za su lalibi wani abu a tare da mu ba, su zo su ce za su yi mana wani kamfen da hanya, mu wannan ta ƙaura. Idan har Allah ya sa za su yi mana, su zo su yi mana dan Allah. Kada su ce za su yi mana wai Lokacin zaɓe ya zo su yi mana kamfen, za su yi mana gyaran hanya, to ba za mu aminta da wannan tsarin ba. To kunnen alƙalami ya riga ya bushe.
Mustapha, Zangon Bare Bari, ƙaramar hukumar Ungogo Local Government.
Na kamar kuna kokawa akan me kuke kokawa a wannan yanki?
Gaskiya mu dai matsalar take damun mu ruwa da yake shigowa, kuma muna da matsalar hanya. Mun kai kokanmu ga gwamnati, mun kai kokanmu ga gwamnati, amma abin har yanzu an ci tira. Ruwa yana mana ta'adi, yana ture mutane gidaje, yana lalata mutane fulotai. Kuma muna kai kokanmu ga gwamnati, muna so Allah ya sa ta zo ta yi mana aiki na hanyar ruwa ma, mu ta yi mana aiki na hanyar ruwa ma ta wuce wasu na wucewar sai daina shiga mana lunguna, yana ture mutane gidaje da filaye da shauransu.
Kana nufin dai ya shafi tattalin arzikin ku kenan?
Ƙwarai mako da dama.
Kamar ya me?
Kaman filaye zuwa gidaje zuwa hanyoyi zuwa makabartu da yake bi yake shigan mana cikin makabartu, yana ya rusa mana kabarurruka da shauransu. Wani ma ba za ka san ma da rusa kabarin ba, sai an je binne wani za ka ga alama guri ya faɗa, sannan a zo a gyara.
To tun daga wani lokaci abin ya faru?
Gaskiya akalla ba ƙasar ba mun haura shekara ma sama da shekara 5 abin yana faruwa a haka.
Kuma gwamnati ba ta waiwaye ku ba?
Kuma gwamnati ba ta waiwaye mu ba.
To shin
Sai dai farfaganda da ake mana, za a yi, za a yi, za a yi, har yanzu an kasa mana. Mu muna kira ga gwamnati, idan har ba a zo an mana hanyar titin Zangon Bare Bari, mu matasa na Zangon Bare Bari zaɓe ma ba za mu yi shi ba.
Ya ku ce ba ku zaɓe?
Ba za mu yi shi ba, saboda idan mun zaɓa kawai shira ce suke zuwa suke mana su ƙara gaba.
Shin mu fito ku yi zaɓe, ya kamata ku fito ku yi zaɓe sakamakon canja gwamnatin da take kuka ganin ba ta muku ba.
Ba za mu yi. Ai duk gwamnatin ma da ta zo in da Ungogo ne haka ake mana wannan shirin, kawai a ban mu da labari a zuwa tafiye su. Dan matsalar take damu mu daban, matsalar take gaban su daban.
Kana nufin da 'yan siyasa ku ba su kula da ku kenan?
Ba sa komai, ya su da kasu ƴaƴansu ya aljihunsu, sai ƴan uwansu, ƴan uwan nasu ma ba kowa.